Mai mana da ita one party system ba, ƙarya ne. Ai one party system ma kamar kafirci ne, maguzanci ne one party system, kuma ragwantaka ce. Su waɗannan duk da suke komawa ragwage ne, ba jaruman siyasa ba ne, ba kuma 'yan siyasa ne masu aƙida ba, 'yan daudin siyasa ne.
Ya zai zama ragwanta?
Duk waɗanda Wallahi ragwanta ce, 'yan daudin siyasa ne.
Ka manta da rigingimun da ake ganin cewar tana suna faruwa a cikin jam'iyyun nasu wanda suke ganin zai iya yin tasiri wajen ba su matsala?
To bari in gaya bari in gaya ma Bari in gaya ma Alhaji, gishirin siyasa rigima shine gishirin siyasar ta. Na yadda, kai baka yadda ba, shikenan, mu zo mu faje a faifai waye mai gaskiya tsakanina da kai. Ta Turawa, majority can carry the vote. Wannan yake da gaskiya shine zai samu nasarar wannan abin nan din. Amma ina tabbatar maka, mutanen Najeriya muna nan, muna ji, muna gani, muna kuma sauraro. Ni abin da kullum isa nake zuwa na kashe kuɗi a gidan nan naku don fahimtar da talakawa, iyaye na mutanen ƙauye da na birni. Ba magana jama'iyya yanzu, mutum ake yi, mutum za mu yi. Ba ruwanmu da wata PDP, ba ruwanmu da wata NNPP, ba ruwanmu da APC, ba ruwanmu da APGA. Waye macancanti, waye ike cancanta, ike jin tausayin al'ummarsa, shi za mu yi. Maganar mu zo mu ce wai mu yi APC, Allah ya kiyaye. Siyasar mu ta huce wayewar da za a zo a same mu a ce mana wani mu yi APC. Don wa za mu yi ta? Za mu yi ta don Tinubu ko za mu yi ta don Ganduje a Kano? Allah ya kiyaye. Mutum ɗaya ne zai kira a sanata a amsa, shine Barau. A ɗan majalisar tarayya shine zaka ce Abubakar Kabiru Abubakar na Bichi. Na biyu kuma a sanata number one sai Kawu, sannan sai AA Zoro ne ma yake yi, sannan kuma sai Malam Nasiru Ja'oji a dangarin Hausa, shi ma za a yi dan shi. Amma duk sauran da Murtala Sule Garo, shi ma za a yi dan shi. Amma dan wani irin su Abdullahi Abbas masu ko da tsiya ko da tsiya tsiya.
Wanda suka kai jam'iyyar ku gaci shekara 8.
A ba su kai ta gaci ba, Allah ne ya kai mu gaci. Kuma daga ƙarshe Allah ya ji gan Abba Kyari, a zaɓe na biyu ya taimake mu ƙwarai 100%. Shi Ganduje ya san cewa Abba Kyari shi ya taimake shi. Kuma wallahi tallahi, da Abba Kyari da Mamman Daura, ni na haɗa Ganduje da Abba Kyari da Mamman Daura, wallahi ba su san juna ba. Sannan kuma da daraka DSN a wannan lokaci na Daura, wallahi ni na haɗa su. Sun ɗauki darakta DSN na ƙasa baki ɗaya a mota ta a Kaduna, na je na kai wa Ganduje. Duk fadawansa su Abdullahi Abbas, su Murtala Sule Garo, su wane ne, su Usman Alhaji, duk suna nan na kawo. Sai ya ce wai, sai ya ce kaga kwamandan nan, wallahi na ɗauka ɗan fi wannan siyasa ne.
Yanzu gwamna
Da kansa billahi da zai faɗa su Abdullahi Abbas, ni na haɗa su.
Eh, amma gwamna guda a ce yana kwamanda ne zai haɗa shi da wanda yake da mukami a matakin ƙasa.
Na rantse da wannan Ubangiji ya halicce ni ya bani ikon nake muku magana, ni na haɗa Ganduje. Ai ni na ɗauke shi na je na kai shi gidan Mamman Daura da Abba Kyari a Kaduna. Har ƙarya na yi don ya samu shiga. Abba Kyari ya ta gode masa tun da kanan da shi da Mamman Daura suka goyi da bayan Ganduje. Sannan na ɗauki Ganduje na je na kai shi Bila.
Bilar ma?
Bila, billahi lazi ni na ɗauke shi na kai shi wajen Mamman Daura. Idan an ce yana shiga wannan council meeting ne ko wani abu da su yi da shugaban ƙasa. Ni na kai shi gidan Mamman Daura. Da kanan duk security nan aka ringa kwamanda kwamanda, nan ma sun yi kada tsinkewa da kwamanda. Da kashanci kenan. Duk ni ne masa wannan aikin, amma daga ƙarshe ma'aiki ya yi gaskiya, sallallahu alaihi wasallam, yake ka guji sakamakon sharrin wanda ka kyautata. Daga ƙarshe Ganduje sai da ya kai ni kurkuku.
Eh, amma ai dama haka kace, saɓani a siyasa ba sabon abu ba ne.
Eh, ba sabon abu ba ne, amma dai silar arziki da silar rashin arziki in aka yi maka ita ba ka mancewa. To don haka ina kiran talakawa na Najeriya, Allah ya kai mu 2027, za mu canza wa gyambo kafa. Za mu ɗauki wannan ike ganin zai ga mutuncin 'yan Najeriya, zai ji kukanmu, mai tausayinmu, mai tausayin ƙasar, wannan ike da kishin ƙasar da kishin al'ummar ƙasar.
za mu yi tallansa a ko'ina ba tare da jin tsoro ba, ba tare da shakka kowa ba, shine mai girma Atiku Abubakar. Domin idan ka ce zakara a arewa a siyasa, Atiku ne. In ka ce mai hangen nesa a siyasa, Atiku ne. In ka ce ɗan gwagwarmaya a siyasa, Atiku ne. In ka ce jarumi abokin tafiya, Atiku ne. Don haka mai girma tsohon shugaban ƙasa, da yarda Allah subhanahu wa ta'ala, mutanen Najeriya wallahi za mu bi ka. Mun gane shayi ruwa ne, mun gane mulkin Tinubu babu albarka a cikinsa a siyasa. Don haka mu kuma ba mahaukata ba ne. Talaka shi sa nake wayan musu da kai. Ba za mu yarda da wata jama'iyya ba, abin da ya shafe mu jama'iyya. Yanzu ca ake cewa ma komanda ya koma PDP, komanda ya koma PDP. Har abada ba zan yi PDP ba, amma ina yin Atiku 100%. Babu wannan isa ya hana ni na Atiku. Kuma zan yi kiran talakawa mu saurara, mu karkaɗe ƙuri'unmu, mu zo mu yi Atiku. Naka yanzu sai naka. ‘Yan arewa ga namu Atiku, ‘yan ƙasa ga namu Atiku.
Amma Ka manta.
Sannan kuma ga Obi, shi kuma a ɓangaren Inyamurai, ya zama mataimakin Atiku.
Za su yi wannan haɗakar ne a
In na shi abin da ke ran mai girma Atiku Abubakar shine samun mafita ga ƙasar nan, mafita ga 'yan ƙasar nan. Don haka kuma duk mai kishi irin na Atiku zai ba Atiku. Za mu yarda da duk wani abu da Atiku ya zo da shi. Mu kuma 'yan arewa, ina jan hankalin shugabannin arewa, ina jan hankalin dattijan arewa, ina jan hankalin matasan arewa, ina jan hankalin musulmin arewa, ina jan hankalin kiristocin arewa, state 19, mu cire ƙabilancin addini. Duk wahalar da muke sha a gwamnatin Tinubu, mu ma da muka yi Muslim Muslim ticket ɗin, da mu da ku, duk wahala muke sha, muna cikin halin kaka na kayi. To shi yasa ga ɗan albarka mai tausayin al'umma, mai tausayin Najeriya, mai girma mataimakin shugaban ƙasa na da, Atiku Abubakar.
Wai ƙudurorin nasa a baya da kai ta suka, yanzu ya jingine su ne ya ɗebo wasu sababbi?
To ai kullum a duniya kyan babba, in dai mutumin kirki ne, in dai mutumin arziki ne, a same shi da magana biyu. Ko addinin Musulunci, in dai baka da magana biyu, to ina tabbatar maka baka kai musulmin kirki ba. Bari in baka labari. Imamu na Malik, akwai wani bawan Allah da ya zo daga jazirar Arab, ya zo ya bashi fatawa. A wannan lokaci kuma sai ya tashi ya koma inda ya fito, jazirar Arab. Ɗalibin Imamu na Malik da ije gida sai ya ce, "Allah ya gafarta malam, fatawan nan da ka bayar akwai kuskure, ga yanda take, ga yanda take, ga yanda take." I duba i gani, ice gaskiya ne. Da gari ya waye sai Imamu na Malik ice, "Ina bawan Allah nan da izo daga jazirar Arab, wannan nace masa kaza kaza kaza, to akwai kuskure, kaza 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 shine daidai." To kaga duk inda mutumin kirki yake dole ya zama mai magana biyu. Atiku da na kalubalance shi a lokacin Buhari, a lokacin son zuciyata da ina ganin Buhari shine ya fi Atiku inganci. Ba abin da ban faɗa ba akan Atiku. Amma da yake Atiku mai yafiya ne, da na je wajensa ya ce, "Kwamanda, da abin da ka faɗa magana ce ta siyasa, wallahi na yafe maka." Na ce, "To ni ma ina neman afuwarka, saboda yanzu na gane gaskiya. Yanzu kai ne limamin canji a arewa, ka zama ƙudan zuma, ka tashi mu bi ka, za kuma mu bi ka, za mu faɗa talakawa. Wallahi wallahi idan ba mu yi Atiku ba, za mu yi babbar asarar da wallahi jikokinmu sai sun mana baki sun la'ance mu, ‘'ya'yanmu wallahi sai sun ce ku kuka kai mu kuka baro mu. To shi yasa na yi kuskure, yanzu na zo ina gyarawa." Mafita shine mai girma Atiku Abubakar. Mutanen arewa za mu yi ka, kiristocinmu da musulminmu da waɗanda ma ba musulmi ba. Kuma na tabbata mutanen su Obi ma za su yi ka. Kuma na tabbata cewa Sai ka kada Tinubu a Legas mutukar idan aka ce Obi shine mataimakinka. Ku ceto Najeriya, ba haɗaman mulki ba.
To amma ta
Kai ka zama shugaban ƙasa.
Shine abin tambayar.
Shi kuma Obi ya zama mataimaki, amma ya san ko mara kare ya san kyau. Capacity siyasar Atiku ba ɗaya take da ta Obi ba. Ko a ƙuri'a ma ya samu miliyan 7 ba kaɗan, Obi ya samu miliyan 6. Kaga kenan Turawa suna faɗin "the difference is clear."